To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. A yau ɗin nan mun waye gari da wani rahoto da muka gani, rahoto ne mara daɗi, wanda na samu wannan rahoto daga kakakin na 'yan sanda na jihar Jigawa, DSP Lawan Shisu Adam, akan abin da ya faru a garin Majiya, ƙaramar hukumar Taura a jihar Jigawa, akan cewa akwai mota da ta ƙwace, wato motar tanka mai ɗauke da man fetur, wanda kuma bayan mota nan ta samu hatsari, fetur yana ta zuba a wannan gari, sannan kuma fetur ɗin ya bazu ya shiga cikin wato kwalabar da sauransu, inda kuma mutane suka fito suna ɗiba, wasu kuma suna tsaye sun zo kallo, wanda kuma bayan wuta ta kama wannan abu ya yi sanadiyar mutuwar mutane 105, sannan kuma mutane 70 suka samu raunuka na kuna suka jikata. To ba rahoto ne mai daɗi ba, yau a waye gari lokaci ɗaya ka ji an ce yawan waɗannan mutane wato sun rasa rayukansu, wanda kuma da yawa a ciki gashi suna asibiti suna karɓar magani. Ba abu ne mai daɗi ba na rasa rai, wanda ya gamo ya kamata, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka wa lakabi da dogon aiki, ya ce ya kamata mu ƙara wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi wato wuta, ko in ce gobara ta fetur. Fetur wani abu ne da za mu ce wutar tana tashi ne kamar iska, wanda da inda aka ce fetur ya zuba a wuri, to duk wani na so da ɗigo na fetur inda yake, in wuta ta kama yakan bazu ya yi nisa. Idan za mu iya tunawa a nan jihar Kano, wato akwai abin da ya faru a unguwar Sharaɗa, zan ce sama da shekara ɗaya da ta wuce, inda wata tanka ita ma ta kama da wuta a gidan mai a nan kan titin Sharaɗa, wanda 'yan sanda suka je sun yi yunƙurin tara mutane da musamman 'yan kallo akan cewa su bar gun nan, inda 'yan sanda suka zo suka tada ko'ina, sun hana mutane shiga wurin da mutane suka yi kansu suka danna su. 'Yan sandan bayan da suka yi sai suka ja baya suna ta koran mutane dai a gurin nan, wanda ba abu ne mai daɗi ba. Lokacin akwai 'yan kwana-kwana suna kan aikin su, sannan shi ma wannan tanka sai ta fashe, wato fetur ɗin ya bazu, wanda mutane da yawa sun rasu, wasu da yawa kuma sun jikata. To a jan hankalin da za mu yi mutane a nan shine, duk inda aka ga wani abu da ya haɗa da fetur yana zuba, ba guri ne fa kwata-kwata da za a tsaya a kusa da gurin ba, wuri ne da ya kamata a ce ka nisanci wurin ba don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Akwai abin da ya faru, za ku iya tunawa, a ƙaramar hukumar Gezawa, a wani ƙauye inda wani matashi ya je masallaci ma ya sa mutane fetur, wanda kun ga fetur ɗin da ya kama, kun ga irin ta'adin da ya yi da mutanen da suka rasu sama da 20. Ba labarai ne masu daɗi ba. Mu abin da muke so, ya za a kiyaye irin waɗannan zuwa gaba. Saboda haka jan hankalinmu ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya shine, duk inda aka ce akwai gobara to a nisanta da wurin. Duk inda aka ce kuma wannan gobara ce ta fetur, ko in ce wata mota tanka ta faɗi ba ta kama da wuta ba, mai yana zuba, ba fa abu ne da za a je gurin ba, abu ne da za a nisanta da wurin nan sosai, a bar waɗanda ƙwararru jami'ai su yi aikin su a kai. Da irin wannan labaran mukan samu irin waɗannan labarai, sai dai mu ji an ce abu yana faruwa a kudu, to nan kuma ka ji an ce a arewa abu yana faruwa haka, ba kasafai muka saba jin wannan ba. To za mu ci gaba da kiran al'umma da jan hankalinsu, irin waɗannan ba abu ne da zaka je fetur kaga yana zuba ka je ka ce zaka ɗiba ba. Duk inda aka ce wuta ta kama, to kai fa sai dai mu ci Allah da ya kiyaye. To irin waɗannan abu ya kamata a ci gaba da kula, ya kamata a ci gaba da kiyayewa. Waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke da raunuka, Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Allah ya sauwaƙe. Mu kuma in tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a, assalamu alaikum.